Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare mu a wannan lokaci, barkamu da arzikin sake saduwa da ku. Insha Allah yau mun zo muku da wani sabon darasi akan yadda za ka gane ɓarawon da ya saci wayarka. Insha Allahu rabbi, ta hanyar aiki da wani application. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Idan ka same shi, za ka iya bibiyar waye ne ya ɗauki wayarka, kuma insha Allahu za ka ga har hoton shi da ma ainihin map ɗin inda yake. Insha Allah za ka iya zuwa kai tsaye har gare shi ka je ka samu wayarka. Abu na farko da za mu yi yanzu shine bari mu je cikin Play Store kai tsaye, insha Allahu rabbi, domin mu ainihin nemo application ɗin. A sunan wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, shine Lock Watch. Yawwa, gashi sunan shi kenan wannan application ɗin. Kamar yadda ake gani, ga yanayin application ɗin. Ta inda za ka gane cewa application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, gashi nan sama da mutum miliyan 1 sun yi downloading nashi, insha Allahu rabbi. To da haka yanzu kai tsaye za ka taɓa installing kamar yadda aka saba. To sai mu ɗan saurare shi kaɗan ya buɗe mana, insha Allahu. Da zaran wannan application ya buɗe, za mu ci gaba da gudanar da ainihin abubuwa. To alhamdulillah, ga application ɗin ya yi download, yana installing yanzu. Kasancewar application ɗin ba nauyi yake da shi sosai ba, insha Allahu rabbi. A ci gaba da kasancewa tare da Atiku Wato TV domin kawo muku darussuka da suka shafi ilimin kimiyya da fasaha. A yanzu kai tsaye za mu buɗe wannan kamar yadda ya nuna mana open, sai mu buɗe shi haka. To alhamdulillah, gashi nan ya bamu ainihin inda ya ce maka "Send alert email". Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan waje yana da muhimmanci ka buɗe shi kamar haka. To yanzu ka buɗe shi, sai ka danna OK kamar yadda kuke gani. To yanzu ya ce maka "Activate this device administrator", sai ka danna kan shi kamar haka. To ya ce ka yi allowed nashi kamar yadda kake gani, sai ka sake taɓa kan allowed, ka sake taɓawa kamar haka. To alhamdulillah, yanzu gashi nan ya baka dama, zai baka dama inda za ka sa email naka, amma already mu ga email namu ma ya riga ya hau kamar yadda ake gani, insha Allah. To yanzu abu ɗaya da za ka yi shine za ka yi ƙoƙarin, misali a ce yanzu wayarka tana cikin security, sai mutum ya ɗauka. A kasan tashin farko zai yi ƙoƙari ya daddanna ainihin password ko zai ga ya dace da cewar ya buɗe wannan waya. To cikin ikon Allah, lokacin da yake wannan danne-danne na password ɗin, za ta ɗauki hoton shi da map ɗin inda yake wannan danne-dannen, za ta turo maka shi zuwa ainihin wato wannan email naka da ka saka a cikin wannan setting naka. A yanzu misali bari mu saka ta a cikin kwaɗo kamar yadda kuke gani. To yanzu mun sa wayar mu a cikin kwaɗo, bari mu buɗe ta da wrong number. Ƙaddara yanzu ɓarawo ne ya ɗauki wayar, yana ƙoƙarin ya buɗe ta. To yanzu an buɗe ta sau biyu, ya yi wrong number. To yanzu kai tsaye abin da za ka yi shine, to yanzu mu ƙaddara wayarka ta bar hannunka kuma ɓarawon ya taɓa ta har sau biyu. To yanzu sai ka samu wani wayan wani abokinka, ko kuma in kana da wata waya, sai ka buɗe ka shiga wajen email ɗin nan kamar yadda aka rubuta Gmail a nan. To already sai ka saka ainihin information naka na email ɗin da ka san shi ne akan waccar wayan. Yau to kana shiga cikin wannan email ɗin, insha Allahu rabbi, idan ka shiga updates za ka samu ainihin saƙo da aka turo. Za ga wannan Lock Watch ɗin ya turo maka da alert. Kana buɗe wannan alert ɗin, insha Allahu rabbi, za ka samu hoton wanda yake ta ƙoƙarin buɗe waya, misali wannan ɓarawon da ya ɗauki wayarka. To a nan idan ka tsaya ka duba sosai, ka lura sosai, za ka ga inda aka rubuta map. To shi wannan map ɗin, Allah ya yarda, shi idan ka bi shi, shi ma zai baka bayani akan ainihin inda wayarka take kai tsaye bayan ka riga ka ga hoton wanda ya ɗauki wayarka. To kamar yadda kuke gani, yanzu muna cikin Gmail ɗin, muna ƙoƙarin jiran ya buɗe mana domin mu ga ainihin wannan saƙo na message. To Gashi nan dai har yanzu shiru, bari mu taɓa kan shi dai har yanzu. Yawwa, to alhamdulillah. Kamar yadda kuke gani yanzu ga nan message, gashi nan lock watch, gashi nan so many try to unlock your Tecno phone. Gashi nan suna ma bayani kan cewa ko wanda ya taɓa ma wayarka, ga sunan wayarka ya fita wajen. To kamar yadda kake gani yanzu, yawwa, to kamar yadda kake gani wannan waje da yayi baƙi, to hoton wanda yake taɓa wayarka kenan insha Allahu rabbi. Amma kasancewar yanzu aikin da muke yi nan da daddare ne, shi yasa ba za a samu ganin hoton wanda ya taɓa wayar ba, amma insha Allahu rabbi wannan shine hanyar da za ka bi. To misali gashi nan inda aka ce maka view map, gashi nan, yawwa, gashi nan inda aka rubuta view map kamar yadda kuke gani. Kana da damar da za ka taɓa wannan map ɗin kamar haka. To yanzu ya tafi ainihin map na wayarka kamar yadda kuke gani. Yawwa, yawwa, to yawwa, to insha Allahu rabbi kamar yadda kake gani yanzu yana cikin map na waya a nan wajen. To a nan ne inda wayarka take kamar yadda kake gani yanzu. A bari mu yi ainihin sata kan satellite. Ina ainihin satellite yake? Gashi nan mun ɗora wayar a matsayin satellite. To kamar yadda kake gani wannan waje, to a nan ne ainihin wato inda ɓarawon wayar yake. To gashi nan zai direction haka kamar yadda kake gani har zuwa inda wayar take insha Allahu rabbi. Yawwa, to lallai dai da zarar ka bincika sosai za ka iya gano ainihin har inda wannan mutumin yake, wannan mai wayar naka. To sai dai kasancewar ka a matsayinka na civilians wanda ba hukuma ba, baka da ikon da za ka ɗauki mataki kai ɗaya. Yana da kyau ka kai wa 'yan sanda report. Bari mu duba mu ga wannan show quiet text ɗin nan kamar haka. Yawwa, inda suka ce using this link, use this link kamar haka. Kamar yadda kake gani kai tsaye gashi nan ya tafi Find My Device. A shi wannan Find My Device wani application ne wanda yana da kyau a ce kai ma ka mallake shi a cikin ainihin wayarka, domin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Insha Allahu rabbi kamar yadda kuke gani. To a nan shi ne zai nuno maka ainihin a wane jiha wayarka take ko a wane gari a nan kamar yadda kuke gani. Insha Allahu rabbi. To gashi nan na aka rubuta connecting device kamar yadda kake gani gashi nan yanzu. A to yanzu mu ƙaddara wayan taka kana tsammanin ta ko tana ɗaki ne, ko kuma kana tsammanin wani abokinka ne ya ɗauka domin ya ga sirri naka. To yanzu idan kana tsammanin ta ɗaki ne, ga inda aka rubuta play sound. Kana taɓa wannan play sound ɗin, cikin ikon Allah wayarka za ka ji tana ƙara ko da a kashe take kuma za ta yi wannan ƙara kamar yadda ake gani. Gashi nan inda aka rubuta secure device kamar yadda kake gani, wannan kuma za ka ainihin sa mata kwaɗo ne ko da wayar ba ta hannunka, kana da damar da za ka sa mata kwaɗo a yanzu a wannan waje. A nan kuma da aka rubuta erase device, a idan restarting ɗinta kake so za ka yi saboda kada ya gani sirri, kada ya ga wasu sirrurruka naka da yake cikin wannan waya, to insha Allahu a nan za ka iya restarting na wayan gaba ɗaya ya gagara gane kan wayan naka. A ɗan uwa mai sauraro, a kasance tare da T Kulmatu TV. Kada a manta a danna mana subscribing, a danna alamar ƙararrawar sanarwa, inda idan muka ɗora wani sabon darasi insha Allahu a samu.